Mvule, oh Mvule, don't lose hope, head up high, just stay cool, try to get through school, 'cause one day you're gonna learn to fly. Mvule, oh Mvule, the time is now, and I know you know you got freedom, freedom to grow, freedom, freedom to grow.
Yanzu fa ƙwanjinka ya kumburo sosai, Honorable.
Na sani.
Gaskiya ka fara zama gabjeje.
Je ka, Godfrey, mu je in nuna ma wani abu. A nan za mu ɗaura jimburo na tsugunawa, na ɗaura a baya kuma sai mu ɗaura shi a can.
Sauran ɗalibai, su ma za su iya amfani da ɗakin?
Tsawon awa 1 za mu buɗe shi a mako. Sauran lokutan kuma nawa ne gaba ɗaya.
Amma ina ganin ɗakin nan yana buƙatar shara tukunna.
Shikenan, sai mu nemi wanda yake buƙatar a yi masa hukuncin tsarewa mai tsayi.
Yau ce ranar mu ta ƙarshe ta yankan ciyawa. A ƙarshe dai zan yi amfani da wadatar lokaci da zan samu wajen rubuta labarai da kuma karatun jarrabawa. Kuma zan samu in goge zannuwan gadona sosai da sosai. Wai me yake faruwa tsakaninku? Kai kuma me yake damun ka ne?
Wannan fanken nan ne na ɗakin cin abinci.
Wannan mai ɗanɗanon dusar zarton?
Ba su da daɗi ko kaɗan, kuma na ci da yawa.
Wanda ka je asibitin makaranta idan hukuncinka ya ƙare.
Clippers, ku tashi! Ku tashi! Ku tashi! Ku tashi mana ku bayan sa.
Na ga aikin ku bai ba kyau kwata-kwata. Ciyayin har sun fi tsayi fiye da lokacin da kuka fara.
Girma suka ƙara yi.
Ni yanzu bana buƙatar jin uzurin da kuka zo da shi. Ina Peanut ɗin yake?
Miss Kemi ce ta buƙaci taimakonsa.
Zan yi magana da ita shikenan. Za ku iya tafiya. Ku tafi!
Colin, ya kake, kana lafiya? Na san baka ji daɗi ba tun bayan da aka ce an soke dukkan ƙungiyoyi a makarantar nan a zangon karatun nan. Ko?
Lafiya ƙalau nake.
Ka tabbata haka ne?
Wani zubin dai to, ina lafiya amma dai.
Kana cikin damuwa ne?
Banda idan ina tare da ke.
Da gaske? Menene haka? Me kuke a nan?
Makara muka yi ba mu shiga aji ba, shi ne Honorable ya sa muka yi durƙuso a nan.
Za ku iya tafiya.
Amma Honorable ya ce mana kada mu sake.
Yanzu hukuncin naku ya riga ya ƙare, za ku iya tafiya, ku tafi. Kai. Wai dama lamarin ya kai haka a nan?
Ya baka muni.
Dole ya kamata a ce wani ya ɗauki mataki.
Wa ke nufi?
Ni ce nan zan ɗauki mataki.
Wannan fankin ya sa mutane da yawa rashin lafiya. Guda nawa ka ci yau ne?
Ba wani da yawa na ci ba. 12.
12. Ɗage riga ka kawai yanzu.
Me?
Guda 12 da ka ci fa gaskiya sun maka yawa, abin da nake tunani kenan. Gashin cikin ka zan aske yanzu.
Me yasa?
Shirye-shirye nake don tiyata da zan yi maka.
Kai, a'a, ba zai yi wa, ba zai yi wa, ba za ka yi min aiki ba. Tiyata?
Saurara, saurara, ƙoƙari nake ne maka tiyata, saurara. Lafiya zan samu maka.
Ba zai taɓa yiwa ka taɓa min ciki ba.
Kana Tsaya ka saurare ni ka ji.
Ba zai yiwu ba, ba zan tsaya ba.
Kana ji yanzu? Abin da nake so, zan samu maka lafiya idan maka aikin nan.
Ba zan taɓa da ba.
Ka, kinga, ya ki tsayawa.
Ba zai yiwu ba.
Karɓi wannan, je ka.
Wannan wata rana sai ya kashe wani a makarantar nan.
Ni gaskiya na gaji da abubuwansa.
Yana wuce gona da iri.
Da nishaɗi muke, amma yanzu Solomon ya zama marar imani.
Ya yi ƙoƙarin ɗora min laifin ɓatar da siga.
Ya sace min shawarar yin rawa.
Ya takura a ɗan uwana.
Ya rufe duk ƙungiyoyi ta yadda zai buɗe wajen wani banzan motsa jikinsa.
Zai ɗanɗana kuɗarsa. Ku dai kawai ku zuba ido ku gani.
Menene bambancin mulki da yake bin doka da doka da kuma take bin mulki?
Malam, ita doka ba an yi ta ba ne don mutane su dinga mulkar mu.
Tabbas ba haka ba ne, Collins. Mulki da yake bin doka shine wanda dokoki a rubuce suke. Doka kuma tana aiki ne akan kowa, hatta masu mulki. Sannan dokar da take bin mulki ita ma daban take. Shine dalilin da yasa masu mulki suke yin abin da suka ga dama. Saboda doka ba ta yin aiki a kansu, sai dai idan har su suka so hakan da kansu.
Colin, kamar dai wasu da muka sani.
Duk wanda ya ji sunansa da zan karanta, to ya kawo kansa wajen Honorable Solomon Boniface Gisa. Agnes Nandi, Colin Zani, Hendrika Sumu, Lisa Sufi.
Sannunku da zuwa, Cliffers. Har yanzu ni fa ina bibiyar lamarin jaridan nan, kuma na sani sarai gaba ɗayanku kowa da sa hannunsa a ciki. Ko da hukuncin tsare ku ya ƙare, to tabbas idanuna suna kanku. Kowane ɗaya daga cikinku.
Mun san dai idanunka suna kan Hendrika. Kuma kayan yame ta.
Boniface!
Kana ta tiƙar rawa. Rawa rawa kake ta tiƙa, rawa rawa kawai kake ta tiƙa koyaushe, amma ka kasa fahimta ko kaɗan ba ta son ka, Solomon. Ɗalibai ba sa son ka, haka su ma sauran prefect da kake tare da su ba sa son ka, ba sa ƙaunar ka saboda ka sace dukkanin sukari ka ɗora musu laifi, sannan kuma ka rufe ƙungiyoyin makaranta don ka buɗe ɗakin motsa jiki. Kamar yadda iyayenka ma ba sa son ka saboda ba ka da ƙwaƙwalwa ga taurin kai kawai.
Kai, ya isa haka! Dole in sake hukunta ka.
Ba matsala.
Za ka tsaftace ɗakin ƙazanta.
In dai tsaftacewa ne na riga na saba.
Ina so na gan shi ƙalƙal.
Abu mai sauƙi ma kenan.
Ba na akwatin nan.
Ba ka da matsala.
Aiki ya ga doka.
Kuma da wannan za ka tsaftace wurin.
Gaskiya ni na gaji.
Da safe ki kika zo kenan. Oh,
Yaron nan yana da matsala.
Saki mun cikakken bayani wani yaro kike magana akai.
Solomon, shi da kake ganin sa mulkin kama karya yake yi, zaluncinsa yayi yawa.
Yana da matsala ƙwarai, azzalumi ne.
Ka san me zan je na yi? Zan je na faɗa masa cewa shi ɗan ƙaramin yaro ne, mu kuma mu ne manyan, mu ne malaman, shi kuma shi ne ɗalibin.
Da.
Me?
Ba wai ina nufin kada ki je ki ba.
To me kake so ka faɗa min?
Ni dai kawai ina mai baki shawara ne kada ki je.
To, ban karɓi shawararka ba, sannan ba na son ta, kuma baka burge ni ba, don haka na gode.
Za ki jawo sai na ce, dama sai da na faɗa miki.
Wannan mahaukaci ne.
Mun zo ne mu taimaka maka.
Har da ni ma.
Solomon zai iya hukunta mu duk yadda yake so, amma ba zai taɓa iya raba kanmu ba.
Mu Clippers,
Clippers har abada.
To mu yanzu Clippers ne ko masu shara?
Yauwa, hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Idan kowa ya ɗauki ɓangare ɗaya ya fara, to sai gaba ɗaya mu haɗa a tsakiya. Don haka, Lisa da Hendrika ku je can. Face can ɓangaren.
Wannan abin yayi.
Da ni da Colin za mu ɗau nan ɓangaren. Za mu gama aikin nan da ƙanƙanin lokaci.
Ba ƙwanƙwasa ƙofa?
Buka, ya kamata ka san irin magana da za ka yi da ni. Ka gane na ga yadda kake mu'amala da ɗalibai kana zaluntar su da yawa. Ba daidai ba ne, kuma ya kamata ka daina.
Na fahimci damuwarki, amma ya zama dole makarantar Imbula ta ci gaba da kare martabarta. Ina tilasta bin dokoki ne a matsayina na shugaban prefect. Wannan shine kawai abin da nake yi. Ba wai ina zaluntar ɗalibai ba ne, ina fatan kin gane.
Kaga, ba tambayar ka nake yi ba. Faɗa maka nake ka daina zalunta sauran ɗaliban da suke makarantar nan.
Ni ma kuma ina faɗa miki umarnin mataimakin shugaban makaranta kawai nake bi. Haka ake gudanar da abubuwa a nan. Idan kina da matsala da hakan, za ki iya zuwa ki yi magana da shi.
Yana nan? Kullum baya nan.
Mutum ne mai yawan sabgogi. Na tabbata kin fuskanci hakan. Kuma don Allah ki daina shiga lamarin ɗaliban da aka hukunta, ya saɓawa doka haka. Ba sai na tuna miki cewa baki fi wata ɗaya a cikin makarantar Imbula ba, kuma har yanzu kina kan matakin gwaji ne? Ni ba zan yadda ki rasa matsayinki ba. Za ki iya fita.
Ah, wannan shirme ne, me yasa muke amfani da burushin goge baki ne wai?
Wannan ma ya fi clippers wahala.
Lalle ma. Kalli face.
Kai? Ba amana, baccinsa ma yake, hukuncin nasa ne fa. Wai kuma yake faruwa da ku ne haka?
Ba komai.
Taimako! Wayo! A taimaka mun.
Wannan, kun ga ai ba bango ba ne ba.
Labule ne. Me a bayan shi? La. Kai. Kai.
Kai, kai.
Abin da aka rubuta a nan, Mama Mvule.
Wace ce?
Ai ita ce wacce ta kafa makarantar. Amma ba taɓa koya mana komai game da ita ba.
Wannan hoton ya ce ɗakin na majalisar ɗalibai ce.
Ban taɓa jin zancen majalisar ɗalibai ba, kuma ni tun ina aji biyu na fara wannan makarantar.
Alamu sun nuna cewa an daɗe da manta da wajen nan tun kafin lokacin, shekara da shekaru.
Abokai, kun ga muna da lamarin da za mu binciko fa. Sai kowa ya zaɓi bangon da zai fara gogewa. Collins, rufe mana ƙofar. Boniface, saura ka mana bacci a wannan karan.
Sai an yi.
Wannan yaran, ah!
Wai har yanzu da zafin ki kike tafe?
Ba za ka yarda da abin da ya faru da ni ba.
Ai kuwa zan yarda.
Wai wannan yaron ne yake min faɗa akan na soke mugun hukuncin da yayi? Wannan yaron? Wai ni yake wa faɗa?
To.
Me?
Lokacin da zaki tafi ba abin da ban faɗa miki ba.
Amma me?
Dama sai da na ce ba zan gaya miki kar ki je ba.
Ka san me? Ba komai. Ba zan yi mamaki ba ko kuma faɗa akan abin da Solomon ya faɗa min. Wai ba ka tunanin cewa mu sauke nauyin da yake kanmu? Ka manta irin nauye-nauyen da suke kanmu ne? Waɗannan yaran suna ƙarƙashin kulawanmu. Ƙarƙashin kulawanmu suke, Michael. Aikinmu ne mu kula da su, mu tarbiyyantar da su, mu kare su. Wato, idan ba mu yi hakan ba mu cika aikinmu ba, Michael. Wasu daga cikin tsofaffin ɗalibai suna cewa lokacin da ka zo makarantar nan ba su taɓa ganin malami mai jajircewa irin ka ba. Me faru da wannan malamin? Ina hankalinsa ya tafi? Ina ɗan gayen yake?
Wannan jaridar gaba ɗayanta da kuke gani akan Umbula take magana da yadda aka kafa ta.
An ce wai ta zaga ko'ina a Afirka. Ta haɗu da manyan jagororin sabbin ƙasashen da aka kafa ta. Tana nan suka rubuta kundin tsarin mulkinsu. Sai ta yanke hukuncin dawowa gida, sai ta fara tunanin kafa sabuwar makaranta wacce za ta taso da shugabanni. Ta sa mata suna Mvula High, makaranta wadda ɗalibai za su mulki kansu.
Amma dai ba makarantar nan ba ko?
To me ya faru da manufar Mama Mvule?
Bosco ya faɗa min hanyoyi biyu da ake bi a sare bishiya. Da sara 1000 a rana ɗaya ko kuma da sara 1000 a shekara. Ina tunanin mutane kawai sun manta da Mama Mvula ne, kuma da kushewar lokaci abubuwa sai suka riƙa sauyawa a hankali a hankali har.
Tun daga zuwan Solomon ya mamaye komai kuma yana nuni irin yadda abubuwa za su iya yin muni.
Kai.
Ku buɗe. Ku buɗe. Ku buɗe. Me yasa aka rufe ƙofar nan?
Eh, a gaskiya dai wannan laifina ne.
Ya isa dalla!
Kai min afuwa, tarina ne ya dan motsa shi yasa abin ya zama haka.
Ina son zan rufe ɗakin nan.
A'a, zan gama share shi, ina son da gama share shi gaba ɗaya ne. A'a, ba na son dare shi sa.
Nan da mintuna 10 zan dawo.
Ku fito. Ku fito mana. Ya tafi.
Idan suka san wani abu game da majalisar ɗaliban nan ba za a sake bari mu dawo nan ba.
Solomon rushe komai zai ba wanda zai taɓa sanin ma da akwai wajen nan ma.
Muna buƙatar lokaci.
Kuna nufin muna buƙatar ƙarin tsarewa? An gama da wannan.
Maganar gaskiya, wai me ke faruwa tsakaninku ne?
Lisa ta kullace ni saboda na kawo juyin juya hali a makarantar nan.
Ba kullatar ki na yi ba. Har yanzu raina ɓace ki saboda zanga-zangar. Abin ya jefa ni a cikin matsala.
Kullatar kenan.
Ni kawai abin da nake so nake ki ɗauki alhakin abin da kika aikata.
Na ɗauki alhakin mana, na warware matsalar mu da Solomon.
Warwarewar da kike tunani ba ɗaukan alhaki bane ba?
Shikenan. Yanzu me kike so? Na baki haƙuri? Ki yi haƙuri.
Eh, wataƙila bana buƙatar haƙurinki.
Bana da na sanin yin zanga-zangar nan kwata-kwata. Solomon shi ya jawo wa kansa.
Na yarda.
Amma ina da na sanin sanya ki cikin matsala. Za ki iya yafe mun?
Eh, na yafe miki.
Kun gani? Solomon so yake ya ga kanmu a rabe, da haɗin kanmu ne kawai za mu iya cin nasara. Amma dai ku ƙawaye na ya kuke gani? Colin! Mm? Ina Colin yake?
Ku yi gaba!
Ku yi baya! Ku yi gaba! Ku yi baya!
Yawan mutane na samu mana hukuncin tsarewa mai tsayi fa.
Tsaya, da kyau, kaga abin da muka gano. Tutar makarantar ce.
Amma da wani taken daban.
Taken ba ilimi don ci gabanmu ba ne, 'yanci ne don ci gabanmu.
Kun san Bosco ya taɓa faɗa min cewa bishiyar Mvuli waje ne da mutanen ƙauyen suke taruwa domin yanke hukuncin yadda za su gudanar da al'ummar su tare. Ina tunanin manufar ɗakin kenan. Majalisar ɗalibai ya kasance wajen da duka ɗalibai za su taru su yanke hukuncin yadda za su mulki kansu.
'Yanci don ci gabanmu.
Haka ne.
Kuna ji? Ba mu buƙatar burushi yanzu, muna da na'urar zamani ai.
Kina buƙatar abokin hira?
Eh, ina buƙatar wani a tare da ni amma ban da shawara.
Kina son ɗan wani abu kamar dankali?
Abokai kunga. Ai ga takardar da Mama Mvula ta rubuta akan tsarin makarantar nan.
Me aka rubuta?
An kafa makarantar Mvula High ne akan waɗannan tsarukan da ke rubuce.
Makaranta ce ya kamata ta bauta wa ɗalibai, ba ɗalibai ne ya kamata su bauta mata ba. Karatu ya samo tushe ne daga 'yanci, ba hukuntawa ba. Ɗalibai masu 'yanci su suke zamowa 'yan ƙasa, masu 'yanci su suke samar da ƙasa mai 'yanci.
Makomar kowace ƙasa tana samo tushe ne daga zukatan ɗalibai. Bayan nan kuma sai tsarin dokoki na yadda za a gudanar da makarantar.
Abokai? Wannan zai canza komai.
Peanut.
Me?
Yara suna yawan lallaɓa su shiga nan.
Da gaske? Yawa mu yi wasan. Kawai mu yi wasan 'yan sanda mana yanzu. Ɗan sanda. Daga hannayenka sama. Ɗan ɓata rai mu gani mana.
Kin ga ki bari.
Dama baka iya ɓata rai ba.
Mu je dai mu gani.
To shikenan.
Kin ga wani abu.
Wannan takardar tsare-tsaren ta ƙunshi duka dokokin da ya kamata a gudanar da makarantar. Tamkar a ce makarantar kwamfuta ce. Takardar kuma kamar ita ce kwakwalwarta.
Kamar dai kundin tsara mulki.
Tsarin mulki. Ah, ina Mr. Gonza yake a lokacin da muke buƙatarsa?
Ku kalli namba ta 19. Cewa fa yi gangamin firifofi za su iya gabatar da ƙudiri na rashin amincewa game da waɗannan shugabannin nasu.
Yawwa, me haka yake nufi ne wai?
Yana nufin sauran prefect za su iya haɗa kai domin su zaɓi shugaban da suke so.
Ku tsaya, ba sai mun ci gaba da jure mulkin Solomon tsawon wata shekara ba ko?
Ina ganin wannan ce damar mu. Ta wannan hanyar ne nake ganin za mu iya tsige Solomon. Wannan yaƙin juyin juya halin mu lokacin yayi.
A'a, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Ku buɗe ƙofar nan.
Mu 'yan sanda ne.
Eh, kada ki manta mu manya ne a nan. A buɗe ƙofar nan.
Ba komai. Ba za mu tona muku asiri ba. Amma ya kamata ku koma gurin kwananku.
Da akwai abin da ya kamata ku gani.
Ku shigo.
Muna buƙatar taimakon ku.
We live free in your shade, with branches strong.